Sannan a jiya mun ga abun mamaki, Bagobiri ya ga taro ya yi daɗi, ya yi daɗi, har ya fito ya ce zai sai da kansa. Zorawa sun zo sun siya Bagobiri naira 500,000. Muka ce ina, ai Bagobiri mu ne za mu siya, ba za mu bar mu Zorawa ba. Akalla dai mun yi jinga an sayar mana da Bagobiri naira miliyan 1, kuma mun biya cash lakadan ba ajalan ba. Don haka taron mu yayi kyau. Ko ka yi Zabarmanci fiye da mutanen Doso, za mu yi deny, za mu ce kai ba Bazabarme ba ne, kai Bagobiri ne. Saboda mai girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu to ya nuna goyon bayansa ga wannan ƙungiya mai albarka. Sannan Dr. Nasiru Kauran Gwandu mutum ne mai amana, mai alkawari, mutum ne wanda muka sani in ya faɗa zai cikawa. Ni Sarki Ali, ni tunanin da nake yi ma Ƙaura ma ba gwamnati ba, ya ma gama gwamna in Allah yadda, shekara 8 in Allah da zai. Na farko dai sunana Aliyu Abubakar, ni ne sarkin Zabarmawa na kudancin Najeriya, jihohi 17. Abinda Zabarmawa suke kira ga sarki kuma a Zabarmanci ana ce ma Zarmakwai. To tun da nake dai a Najeriya ba mu taba ga farin ciki wanda ya burge mu kamar irin jiya. Irin taron da muka yi jiya a nan jihar Kebbi, wanda gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya zo ya zauna har mun gama kamar ya gaji, an takura mai, har mun mika sako ma muka ce in ya tashi an sallame shi ya tafi. Ya ce in dai maganan Zabarmanci ne, daga nan har gari ya waye ba zai taba gajiya ba. Wannan farin ciki ne gare mu sosai da wannan Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya nuna muna karamci sosai da gaske, muna godiya. Sannan a jiya mun ga abun mamaki, Bagobiri ya ga taro ya yi daɗi, ya yi daɗi, har ya fito ya ce zai sai da kansa. Zorawa sun zo sun siya Bagobiri naira 500,000. Muka ce ina, ai Bagobiri mu ne za mu siya, ba za mu bar mu Zorawa ba. Akalla dai mun yi jinga an sayar mana da Bagobiri naira miliyan 1, kuma mun biya cash lakadan ba ajalan ba. Don haka taron mu yayi kyau sosai, saboda taro ya kafa tarihi. Don haka muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, wayanda suka zo gurin taro Allah ya maishe su gidajen su lafiya. Allah rufa mana asiri gaba ɗaya duniya da lahira. Jiya ba abin da muke za mu ce sai dai godiya Allah, saboda taron da kuka gani jiya wanda aka yi Presidential Lodge, taro ne na Zabarma na ƙasa na Najeriya gaba ɗaya, kuma taro ne musamman wanda muna alfahari da shi, don duk wanda ya tara jama'a sun taru lafiya sun watse lafiya, to sai dai mu ce alhamdulillah. Muna kira ga shugabanni wanda aka kaddamar su a jiya a matsayin su na shugabanni na wayannan ƙungiya, su zama masu haƙuri, su zama masu ji ana zagin su, su yi kamar ba su gani ba, su ji su yi kamar ba su ji ba. Don in ka zama shugaba sai ka zama mai haƙuri, insha Allah.
Ranka daɗe, wani taro da kuka taɓa yi a nan jihar Kebbi na ƙasa shi ma baki ɗaya, an yi magana game da yaren Zabarmanci yana ja baya, har ma ana tunanin za a buɗe makaranta ta koyon Zabarmanci. Shin ga sabon shekara ta shigo, me ake ciki, me za ku yi game da wannan?
To in Allah da, kamar taron da muka yi 22 muka yi wannan taro, kamar irin taron ne ma muka yi jiya, kuma akan makaranta da ake magana za a buɗe. Yanzu ma muke ta sa rai in Allah da cikin wannan shekara za a yi, saboda mai girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu to ya nuna goyon bayansa ga wannan ƙungiya mai albarka. Sannan Dr. Nasiru Kauran Gwandu mutum ne mai amana, mai alkawari, mutum ne wanda muka sani in ya faɗa zai cikawa. Har ma ya ce a je a duba duk inda babu makaranta ko masallaci, insha Allahu zai sa a yi mana. Kaga ya ɗauke muna ma wannan nauyi gaba ɗaya. Sai dai mu gode ma Allah, mu gode masa da Allah ya bamu namiji mai zuciya, mai amana, mai tausayi. Fatanmu Allah ya bashi lafiya, Allah ƙara masa lafiya. Wannan nauyi da Allah ya ɗora masa a kai, Allah ya nuna mana ranar da ya sauke shi lafiya. Muna jiran shi kuma idan ya sauka, don ni ba zan ɓoye muku ba, ni Sarki Ali, ni tunanin da nake yi ma Ƙaura ma ba gwamnati ba, ya ma gama gwamna in Allah yadda, shekara 8 in Allah da zai yi. Muna jira ya gama shekara 8 ya zo ya muna shugaban kasa ma gaba ɗaya, don ya iya mulki tsakani da Allah, ya iya mulki. Eh.
Wani kira gare ka ko ga musamman 'yan ƙungiya don ganin an ci gaba da ba da haɗin kai don samun nasarorin da ake samu?
Eh, 'yan ƙungiya kira da zan yi gare su shine kamar yadda na faɗa da farko, in ka zama shugaba ka ɗauki kowa naka. Duk yadda mutum yake ka ɗauke shi naka ne, kuma ka yi aiki ma ƙungiya tsakani da Allah. Kuma duk abin da za ka yi a rayuwa ka yi adalci. Kuma in ka zama shugaba ka zama mai haƙuri, sannan ka zamanto masu mai shawarwari da jama'arka, ka san lafiyansu, ka san rashin lafiyansu, ka san jin daɗinsu, ka san rashin jin daɗinsu. In dai an yi continue da haka, to za a samu zaman lafiya. Sannan a jiya ma mun faɗa, duk wanda ɗan ƙungiya ne da wannan ƙungiyarmu na Zabarmawa, muna kira gare su, duk wanda ya koma gida ya faɗa ma 'ya'yansa da ƙannensa. Ba ma so wanda zai je ya shiga wani ƙungiya ko na kidnapping ko na 'yan fashi ko dai wani dai wanda mugun abu haka, ba ma so. Duk wanda ya shiga wannan kuma za mu yi denying, ƙungiya zai yi denying cewa bai san shi ba. Ko ka yi zabarmanci fiye da mutanen Doso, za mu yi denying, za mu ce kai ba Bazabarme ba ne, kai Bagobiri ne. Ai saboda a dawo da al'adu da sauransu, don matasa wasu ba su san ma me ake kira al'adu ba, shi ya sa muka kirkiro wannan ƙungiya. Kuma dama manufan ƙungiyarmu a ƙarfafa zabarmanci, a fito da shi, duniya ya san da shi. Sannan mun yi ƙungiyar ne don mu taimaka ma al'umma marasa ƙarfi da marasa galihu, insha Allah.
Ƙarshe, mai girma ciyaman, yau 1 ga wata na sabon shekara. Wane kira za ka ma al'umma na ƙasa gaba ɗaya, ba ƙungiya kawai ba?
To, al'umma na ƙasa gaba ɗaya, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan muna kira gare su, duk inda kake zaune a ƙasashen ga na Afirka gaba ɗaya da Najeriya, ka zama mai kyautatawa ma makwabcinka. Duk inda kake, duk irin aikin da kake yi, ka zamanto kuma mai gaskiya. Sannan muna kira ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya su ƙara addu'a, su dage kan addu'a akan abubuwan da Najeriya suke fuskanta. Allah ya kawo mana canji gaba ɗaya, ƙasar musulmai gaba ɗaya.